Algatu malam, assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ya al'amura, ya jama'a?
Mun gode Allah, sai gode Allah.
To, malam, ga ka a wannan gida da za a ci kusan gida ne da na malam, kana shiga kowane fanni daga cikin shirye-shiryen wannan gida mai albarka. Malam, za mu yi darasi ne a ƙarƙashin ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, ayan da take cikin Suratul Baqara, ayan da Allah subhanahu wata'ala ke cewa minan nas may yu'jibuka qawluhum fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Ita wannan aya, malam, waɗanne darussa ne suke ƙarƙashin ita wannan aya mai daraja?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To wannan aya dai, wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harth wan nasl wallahu la yuhibbul fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labisal mihad. Wannan aya ita ce ayatul khawarij.
Na'am.
Wannan aya ita ce ta bayyana halin abin da za kasance a cikin wannan al'umma daga cikin mutane, yani daga cikin wannan al'umma. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi bayani game da wayannan mutane da Allah ke ambato a cikin wannan aya, cewa za su bayyana wanda ke annabin kanshi za su ba shi sha'awa in suna magana. Yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. A wannan rayuwa ta duniya in yana magana, sai annabi sai kai sha'awar maganarsu.
Na'am.
Amma kuma shine mafi tsananin masu husuma da addini da kuma musulunci. Ashe kenan dole musulmi su yi la'akari. Ba kawai kowa ya zo maka da zaƙin magana ba da daɗin magana da wai ko nuna addini kawai ka bi ku rungume su, ba ku san ainihin inda za su kai ku zuwa ga halaka ba. So ita ce ayan khawarij.
Na'am.
Khawarij su ne duk mutumin da ya ce zai riƙe makami ya yaƙi al'umma, ya yaƙi shugabanta, domin ba a samun al'umma dole sai da shugaba.
Na'am.
Ba al'umma sai da shugaba. To duk wanda ya ce zai yaƙi al'umma da shugabanninta, to khawarij ne. Suna daga cikin wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kuma ayan nan take magana a kansu.
Na'am. Na'am. To malam, idan duk da ban sako baka gama sauka ba, su yanzu kusan mafi yawan mutane a yanzu, la'akari da ko ƙarancin karatu, mutane ta kai ga duk lokacin da aka karanta musu aya ko hadisi, to sukan karɓi saƙon da yake zuwa kai tsaye ba tare da
Eh. Ba ta an fahimci menene ayar ta ƙunsa ba, domin magana Allah da magana Annabi alaihi salatu wasalam suna ƙunshe da ma'anoni.
abun ta ƙunsa ba.
Kuma wannan ma'ana ɗin nan na ɗaya dai dole sai an bayyana maka, an fassara su.
Na'am.
Shi yasa Allah ya aiko Annabi don ya bayyana mana Kur'ani, kuma ya bayyana shi zuwa ga sahabbai, sahabbai sun bayyana shi zuwa ga tabi'ai, har ya zo mana ga shi. So in mutum ya ce ba zai bi tafsirin su ba, nashi ne zai karanta gundarin Kur'ani ya fassara, akwai za a samu matsala.
Za a samu matsala.
Sai ka ga aya kai tsammani wani abu, kamar abubuwan da misalai da yawa ga sunan, wanda ya ce zai bi gundarin Kur'ani zai iya ɓacewa. Dole sai ya bi yanda malamai suka fassara shi, su kuma yanda sun ɗauko shi ne daga magabata.